Asirin kashe magana. Wannan asiri ne wanda in kana son wata magana ta mutu, kamar a ce budurwarka tana da wasu samari, kana son maganar soyayyarta da su su mutu, ko bazawararka, ko kina da saurayi ko miji ko bazawari kina yana da wasu 'yan mata ko yana kula wasu, kina so wannan maganar ta mutu kwata-kwata, ko kuma wata shari'a da ake so shari'ar ta mutu gaba ɗaya murus, ko kuma akwai wani abu da za a siyar kai ba ka so a sai da shi, kana so zancen cinikin ya mutu. Eh, zai iya yiwuwa a ce kina da wani saurayi ko kina da bazawari ko kuma mijinki a ce yana da wata alaƙa da wata ko da wasu, ke kuma hakan yana ɓata miki rai. Kin yi kin yi ya bari ya ƙi dainawa, ko kuma yana miki barazana zai ƙara aure, ko kuma an sa bikinsa. Kina son wannan zance na aure ya mutu murus har abada, ya daina mata da ya ma daina sha'awar yin zancen wata yarinya ma a zuciyarsa. Ko kuma kana da mata bazawara ko kuma wata mace kana son wani abu tattare da ita, ita kuma bakinta ya ƙi mutuwa kan duk dai wani abu da ake so a kashe maganar, a daina zancenta, ba ita ba labarinta, ba ita ba zancenta, ba ita ba alamata. Duk wata magana da ake so a ga maganan nan ta mutu murus, kamar yadda mutum zai mutu a je a binne shi, haka maganar ta mutu har abada. To ga asiri na musamman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Faransa, mutanen Guinea, mutanen ƙasar Zimbabwe, Tanzania da sauran Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya. To muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asiri a cikin wannan gida mai albarka, yau ma muna ɗauke da wani babba mashahuri ƙasurgumin asiri na kashe magana. Eh, duk wata magana idan kana so wannan magana ta mutu murus har abada, ya dai zamana har abada wannan magana ba za ta sake tashi ba. Ko wata shari'a, ko wata soyayya, ko wani ciniki, ko wata magana, ko kuma wani abu dai can daban wanda yake zuciyarka kai ba ka son maganar ta daina tashi. Ko a ce ana yi wa mutum zargin maita ko zargin ɓarawo ko mazinaci ko wani abu da sauransu, kana so wannan magana ta mutu murus har abada. To ga yadda za ka yi. Ana so ka samu wuƙaƙe guda uku masu kaifi ɗai-ɗai, sai ka rubuta Bismillahirrahmanirrahim, sai ka buɗe wannan mimun mimun guda huɗu. Eh, za ka buɗe banda hakurin mimun mimun za ka buɗe guda uku kacal, sai ka rubuta sunan wanda kake so, sai ka rubuta sunanka a ciki. Yauwa, sai ka samu allon ƙarfe shi ma sai ka rubuta Bismillah, sai ka buɗe mimun mimun ka saka sunanka ciki kai da kake son magana ta mutu. In sha Allahu ka sanya sunan wanda kake so a daina wannan zance na har abada. Yauwa, sai a ɗora allon a kan wuta ayi Bismillahi miliyan 1. Eh, sai a samu rago a yanka, zance ya ƙare.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.